Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, jama'a masu kallon mu da saurare a lokaci guda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da zagayowa zagaye na biyu, zagaye na musamman bayan kammalawa mu da wasu sashe masu muhimmanci matuƙa dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani. Sanannen abu ne a gare mu cewa daga cikin gatan da Alƙur'ani ya samu wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine aiko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamto fitaccen malamin da zai koyar da wannan littafi. Wannan shine abin da zai ɗauke mu zuwa ga gabanmu na biyu na tattaunawa tare da waɗannan ɗimbin malamai da kuka saurare su a baya daga cikin Najeriya da wajenta. Don haka a yanzu ba tare da tsawaitawa ba, zan ɗauko mana Sheikh Yusha don ya mana bayani akan yadda cewa Alƙur'ani yana buƙatar sunna wurin fassara shi. Na haka Sheikh Yusha, gare ka.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo da sauraron mu a duk faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan maudu'i na cewa sunna a Ƙur'ani yana buƙatan sunna domin ta yi bayani shi, domin ta fassara shi. Wannan shi ne abin da ya kamata kowa ya sani kuma ya yarda da shi, ya miƙa wuya a kan shi tun tashin farko. Saboda sanin kowa ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci halittu kuma ya nemi cewa ko kuma ya ƙaddarta cewa ya halicce su ne domin su bauta masa, su yi mashi ɗa'a, kuma ya tattali aljanna da wuta domin ba da sakamako ga waɗanda suka yi biyayya da kuma waɗanda suka saɓa masa. Sanin mu ne cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya magana da mu kai tsaye zuwa ga ɗaiɗaikun mutane. Kuma wannan shine sha'ani na manya masu girma a duk inda suke, sukan ɗauki wakilai waɗanda suka yarda da su nagartattu domin su kai saƙonsu zuwa ga mutane sauran gama gari da suke mu'amala da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi yardaddun shi a cikin halittu tun daga mala'iku haka a cikin mutane, ya ɗora musu muhimmancin isar da saƙon abin da yake so bayi su aiwatar domin su samu wannan rabauta, ko kuma idan suka bijire su samu wannan azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya tattala. Wannan shine a dunƙule. So wannan aiki da ya bayar na manzanni, kowane manzo da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo shi ya mashi bayanin me yake so yi shi. Manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ayyuka guda uku akan Qur'ani. Na farko, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth. Karantar da Alƙur'ani da karantar da lafazzan shi ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar da wannan aikin. Dalilin cewa ya aiwatar da shi shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa da kanshi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Kenan ya isar da wannan sakonnin da za mu zo gaba ɗaya. Na farko na tilawan nan, Ya koya ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalilin mu ba a cikin sunna ba cewa ya koya musu shine isowa shi gare mu, domin da ba a ce koyar da shi yayi ba, da ba zai iso gare mu ba. Kenan ya koyar da shi, yayi wannan aikin da Allah subhanahu ta'ala ya faɗa masa cewa litaqra'ahu 'ala nasi 'ala mukth. Na biyu, litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Qur'ani, ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aikin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi a Qur'ani, ya saukar mashi Qur'ani domin ya yi bayani ga mutane akan abin da aka sauka musu. Litubayyana lin-nasi, kowa ya sani harshe ne na Larabci, ka bayyana, ka yi bayani. Kenan dunkule Allah subhanahu ta'ala ya tabbatarwa duniya da al'ummar musulmi cewa dole ne sai sun koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Wannan aya tana tabbatar da cewa ba wanda ya isa ya bayani na Alƙur'ani sama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haka Imamu Shafi'i yake cewa a ƙarshen wannan ayan cewa Allah subhanahu ta'ala ya sanar da su cewa mutum ɗaya da Allah subhanahu ta'ala ya dai bayanin abin da ya saukar da wannan aya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umarni na uku, aiki na uku da aka bashi, litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Cewa mun saukar maka Alƙur'ani domin kai hukunci ga mutane ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya sanar da kai. Wa'annan ayyuka gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiwatar da su. Shi yasa a cikin Dalailin Nubuwa da Baihaqi, wani ya zo wajen Imran bin Hussein yake cewa ya Aba Nujaydin, haddithna bi kitabillah, ce ka faɗa mana littafin Allah. Sai ke cewa ya kai ahmak, ce ya kai wawa, ai ba kaucewa littafin Allah muke yi ba, amma muna so mu je zuwa ga wanda ya fi sanin littafin Allah, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayan yake ce mashi ya kai wawa, ina kake samu a cikin Qur'ani Allah ya ce sallah azhar raka'a huɗu ce kuma sannan a yi ta a asirce, a ina kake samun wannan? So da haka wa'annan bayanai da wa'annan maganganu malamai yana tabbatar da cewa idan mutum ya bi Alƙur'anin kanshi zai ja shi ya kai shi zuwa ga cewa lalle sai ya yi amfani da sunna domin ta yi bayani. Malamai sun sha bayani, salloli, zakka, hajji da nisabinta duk ba inda za a samu sai a cikin Ƙur'ani. Muna jin wasu suna zuwa yanzu ya yi bayani akan cewa ya zo yana faɗin cewa a'a, ai sallan nan an ambace ta so kaza a cikin Ƙur'ani, shi yasa ya bada kaza za a yi. Wannan lissafin da haɗawan waye koyar da kai haka ake nufi? Ina isnadin wannan maganan da ka ɗauko cewa ai idan aka haɗa kaza da kaza a cikin Ƙur'ani a tattaro? Allah subhanahu ta'ala ya san bayinsa kuma ya san bambancin hankulansu. Yanzu tsakani da Allah za a ce Allah subhanahu ta'ala ya saukar da littafin nan yana so a yi aiki da shi tun lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya sanya ki na buɗe shi da haɗa lissafi kaza kaza, a wani mutum ne ya gano haka, sauran duk mutane ba su gane wannan lissafin ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala yana so a yi mashi bauta da shi tun lokacin da ya saukar da shi har zuwa yanzu. Ina wannan kiɗin yake na bayani? Aikin nan zai sauka ne tare da lokacin da littafin ya zo. To wannan kiɗin na gane wannan sako shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani ba, domin ba zai yi a jinkirtar da kin nan ba a ce ba a sai daga baya za a kawo shi, kuma ana so a yi aiki tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Don haka bi sunna da fahimtar sunna da fassara Qur'ani da sunna shine wajibin duk wani mai fitra, mai hankali ingantacce da kuma ya san makasadi na shari'ar musulunci. Kuma bugu da ƙari Allah subhanahu ta'ala yake ce mana wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kana so ka ce da Allah subhanahu ta'ala ya ce duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku aikata, abin da ya hana ku ku hannu. Yanzu kenan idan Allah subhanahu ta'ala ya ce ayi kaza a cikin Qur'ani, kana so ka ce manzon Allah ne ya ce? Ai yanzu ya ce nahakum, manzon Allah ya hana ku. Kenan akwai hani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin hanin da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani ba za ka ce manzon Allah ne ya faɗa ba, ba za ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, domin maganar Allah daban, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. To ya ce wa ma nahakum wa ma atakum. In ka ce atakum ana nufin Qur'ani, to wa ma nahakum, abin da ya hana ku. Kenan manzon Allah ya yi wani hani, wanda hanin nan shi kuma hanin Allah daban. A cikin Qur'ani akwai hani na Allah subhanahu ta'ala. Don haka ya kamata mu fahimci wannan sosai, ‘yan uwa, mu koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ta fassara muna bayanai da suka zo a cikin Qur'ani a dunkule.
Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin hadisi ingantacce da yake bayani akan rayuwar musulmi. Ana buƙatar ya zamanto mutum ne wanda yake mai amfani ga al'umma, mai amfani ga karan kanshi, mai amfani ga addininsa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa hadisi Abu Huraira, yake cewa al-mu'min al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Shi mumuni mai ƙarfi ko ƙarfan mumuni shi Allah ya fi so, kuma shi Allah ta'ala ya fi zaɓa a cikin mumunai sama da mumuni mai rauni. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam kada ya yanke ƙauna da kuma wanda yake da rauni ya ga ba a yi da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fi kullin khair, dukkaninsu akwai alheri tare da su. Da shi mumuni mai ƙarfin da mai raunin, kowane akwai alheri tare da shi, sai dai shi almu'min qawi khairun, shi yafi alheri dinan wa duniya, a al'amarin addini da kuma al'amarin duniya. Kwakwara ko mu ce ƙarfan mumuni shi Allah ya fi so sama da mumuni mai rauni. Me ake nufi da imani? Malamai suka ce shine abin da ya ɗarsu a cikin zuciyar bawa na ƙuduri na zuci cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Babu wanda ya kamata a ce bawa ya nemi agaji ko taimako ko kuma ya dogara gare shi in ba shi Allah ba. Sannan kuma ya furta haka da bakinsa, sannan ya aiki da gabansa. Imanin nan da Annabi ya ce mumuni mai ƙarfi da ko mumuni mai rauni, yake nuna ma cewa ashe imani yana ƙaruwa sannan kuma yana raguwa, sannan imani yana hauhawa sannan kuma yana yin ƙasa, sannan imani yana yawaita sannan kuma imani yakan ragu. Domin Allah ta'ala yana faɗa cewa wa yazdadul lazina amanu imana, masu imani su ƙara imani, wanda yake nuna cewa ashe imani yanda shekarun mutum suke ƙaruwa, yanda kuɗin mutum yake ƙaruwa, yanda lafiyar mutum take ƙaruwa, haka imanin mutum shi ma yake ƙaruwa. A matsayinka na mumuni sai ka nemi me ke sa imani ya ƙaru, domin gwalgwadon imani gwalgwadon yadda mutum zai zama babba a wurin Allah. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni mai ƙarfi, ƙarfi nan da ake nufi ƙarfi na imani, sannan kuma ƙarfi na ilimi na shiga ciki, ƙarfi na lafiya na shiga ciki, ƙarfi na gangan jiki na shiga ciki. Shi dai abin da ake so a rayuwar musulmi shine zamanto ƙarfin da Allah ta'ala ya bashi, sawa'an ƙarfi ne na ilimi ko ƙarfi ne na dukiya ko ƙarfi ne na mulki, ya yi amfani da shi akan abin da zai amfane shi, ya amfani addininsa, ya amfani al'ummarsa. Kada mutum ya amfani da ƙarfin shi domin cutar da bayan Allah, domin ya san cewa mai ƙarfafawa ko ba da ƙarfi shine Allah, sannan kuma yana sama da kowa. Yan uwa masu daraja, wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min da'if, ya ce wa fi kullin khair. Sai Annabi ya faɗi wata jumla mai muhimmanci: ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Ihris ala ma yanfa'uka, zama mai kwaɗayi, mai jajircewa wurin neman abin da zai amfane ka. Annabi bai ga me zai amfane ka akan mi ba, duk abin da zai amfane ka a addininka, duk abin da zai amfane ka a rayuwarka, duk abin da zai amfane ka a duniyarka, ka neme shi muddin ya zamanto halal ne. Yau idan mutane suka ɗauka cewa ana magana akan abin da zai amfane ka akan lahira ne, duniyar kanta ko mu ce addini yana da buƙatar duniya ta yi kyau domin lahira ta zamanto kyakkyawa. Duk wanda kaga ya tsira a gobe kiyama, ka tabbata cewa a nan duniya ya aikin da ya tsira. Duk wanda kaga ya taɓe ya shiga wuta, ka tabbata cewa a nan duniya ne ya taɓe. Kenan ba a zuwa lahira ba a je aiki ba a tsira, sannan ba a zuwa lahira cikin halaka idan ba a nan duniya aka halaka ba. Me ya kamata ɗan adam ya duba? Ihris ala ma yanfa'uka fi kulli umur, a kowane abu muddin zai amfane ka, wa ma dama ash-shar'u bihu, muddin shari'a tana halatta shi. Ihris ala ma yanfa'uka, wanda yake nuna in kuɗi zaka nema, ka neme shi da gaske. Daga ciki ka bi hanyoyin da shari'a ta ce, misali kamar yin sabko, wurin zuwa kasuwanci, wurin buɗewa, in noma ne ka yi noman da gaske. Sannan daga cikin nema abu da kake nema a rayuwa shine ka nisanci duk abin da yake yana da alaƙa da cutar da bayin Allah, duk abin da yake zai iya fusata Allah, duk abin da zai zamanto akwai jiji da kai ko isa ko alfahari a ciki, ka yi ƙoƙari a matsayinka na musulmi ka nisance shi. Wannan sai ka ga ɗan kaɗan in Allah ya baka sai ya albarka, sannan kuma in ya baka yawa sai ya zama mai yawan, zai zamanto ba zai iya cutar da kai ba. Ƴan uwa masu daraja, wannan hadisi yana daga cikin jawami'ul kalim na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Duk mai ƙarfi da ya dogara da ƙarfin shi kaɗai, Allah yana iya jarraba shi da wanda ya fi shi ƙarfi. Idan mutum yana tinƙaho da ilimi ne, Allah yana iya jarraba shi da wanda ya fi shi ilimi. Idan mutum yana tinƙaho da kuɗi ne, duk mai hankali ya san akwai na sama da shi a kuɗi, amma duk wanda ya dogara ga Allah, to ba a da sama da Allah, ba a da wanda ya kai Allah, barantana a ce wanda ya fi shi. Da haka ista'in billah, ka nemi taimakon Allah. In karatu ne za ka yi, ka nemi taimakon Allah sai ya albarka. In kuɗi ne kake nema, ka nemi taimakon Allah sai ya albarka. In ma 'ya'ya ne kake nema, ka nemi taimakon Allah. Domin nawa ne mutum zai ce na auri mata huɗu ina son samu 'ya'ya, sai in Allah ya ga dama. Nawa za ka samu ɗan shekara 40 Yana neman kuɗi bai samu ba, wani ya fara nema a cikin 'yan kwanaki kaɗan ya samu. Ista'in billah wala ta'jaz. Kada ka kasa, kada ka gajiya. Idan ka nema ka nema baka samu ba, muddin halal kake nema, to ka tabbata cewa ka nemi abin da yake shine ibada.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Bari mu ɗauki wata fa'idar ta gaba wanda zan ɗauko mana Sheikh Dr. Tukur Adam Almanar domin ya mana bayani akan gudunmuwar sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wurin haɗa al'umma ko haɗin kan al'umma.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce tafarkin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gaba ɗayansa, abubuwan da ya furta, ya yi umarni da su ko ya yi hani a matsayin addini, duka ana kiransu sunna. Yadda ya tafiyar da rayuwarsa da rayuwar iyalansa da harkokin kasuwancinsa da saye da sayarwa da dukkan mu'amala da ya yi da al'umma da maƙwabta da waɗanda ba musulmi ba da musulmai gaba ɗaya, wannan ana kiran shi sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wahayi ne. Annabi baya abu ya faɗi abu ko ya hana ko ya yi abu ko ya furta ya ce a yi ko kada a yi ko ya yi, matuƙan ba wani al'amari ba ne na al'ada, wannan ana kiran shi sunna. Manzo Allah baya yin shi face sai da umarnin Allah. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Fa sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Alƙur'ani dukkansu wahayi ne guda biyu. Alƙur'ani wahayi ne matlu, sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wahayun ne ghairu matlu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam duk ayyukansa da halayensa da ɗabi'unsa da rayuwarsa gaba ɗaya suna fassara Alƙur'ani ne. Shi yasa aka tambayi Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa da ɗabi'unsa, ya ce kana khuluquhu alquran. Mu'amalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda ka same ta tana fassara wata aya ne ko tana ƙara faɗaɗa wani al'amari ko umarni da ya zo a dunƙule a cikin Alƙur'ani, ko wato tana sanya linzami ga wani abin da aka yi itlaƙin shi, aka sake shi saki ba ƙaidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk rayuwarsa tana fassara Alƙur'ani ne. Babu wanda ya isa ya raba tsakanin wahayin nan guda biyu, dukkansu daga Allah Maɗaukakin Sarki suke. Wanda suka zo suka kafurce wa Allah subhanahu wa ta'ala da manzanninsa, kuma suna ƙoƙari su rabe bainallahi wa rusulihi, tsakanin Allah da manzanninsa, rabe tsakanin Allah da manzanninsa, rabe tsakanin umarnin Allah da na manzo, rabe tsakanin hanin Allah da na manzo, rabe tsakanin duk waɗansu abubuwa da aka ga manzo ya yi su a matsayin ibada a ce ba a same su a Ƙur'ani ba. Suna ƙoƙari masu wannan aƙidan su raba tsakanin ayyukan Manzo Allah da hadisan Manzo Allah da Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce, "Ula'ika humul kafiruna haqqan." Idan kuna so ku samu kafirai baƙaƙe ƙirin na haƙiƙa wanda babu tababa a kansu, to wanda alaman ba su da rabo a gobe ƙiyama, to ku zo ku samu mutanen da suke ƙoƙari raba tsakanin maganganun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu tabbatattu da na Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani a hadisan manzon su ne suke kammala Alƙur'ani nan. Da za a ce komai sai ya zo a Ƙur'ani, to gaskiya da Ƙur'anin nan girmansa da tudunsa da yawansa, to da sun fi gidan sama girma. Saboda kullum idan ka ce komai sai ka same shi, yanzu misali a zo a ɗauki Sahihul Bukhari gaba ɗayansa biduni mukarrar, a ce a ɗora shi akan Ƙur'ani, a ɗauki Muslim, maganganun Manzo Allah da ayyukansa da taƙarira ɗin shi ba tare da mukarrar ba, a ɗora shi, a ɗauki sunan guda biyar ɗin nan, kutubu sunna, a ɗora su, Ƙur'anin ya zai zama? Ƙur'ani ya zai zama? To ko mutum ne zai yi magana, yana ɗan magana da ru'usul aqlam, yana ɗan jotin, ya ɗan rubuta ɗan abu kaɗan, sai ya zo ya faɗaɗa bayanai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu umurni cewa ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. Duk abin da ya taso wa al'umman musulmi, aka mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka mai da shi zuwa ga malamai, aka mai da shi zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai an san fassaran ayan, an yi istinbati, an cire abubuwa daga waɗannan ayoyin, abin da ya zo mujmal a kawo abin nan ɗin shi, mufassal ɗin shi, abin da ya zo mutlak a kawo am, a kawo shi. Gashi nan Allah ya ce da ba don ni'iman zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mai da al'amura zuwa ga maganganun shi ba, to lattaba'tumu shaitan, da kun bi shaitan, illa qalilan, sai dai ɗan kaɗan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu garanti, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma alar rasuli illa balagul. Allah ya ba mu garanti da tabbacin cewa manzon Allah ne kawai za a masa biyayya ta hanyar maganganunsa, ta hanyar ayyukansa, ta hanyar abubuwan da yi, shi ne kai za ku yi wa biyayya. Idan kuka masa haka, to kun shiryu, in ji Allah. Wannan tabbas ne, garanti ne. Saboda haka babu mai zuwa ya ware maganan manzon Allah sallama ya cire ta, sannan kuma ya ce wai kawai zai shiryu da Alkur'ani ba tare da samun fassara ba. Ƙur'ani da sunnan nan su suka zo suka haɗa kan al'umma, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Allah maɗaukakin sarki ce ta ya za a al'umma musulmi su bauɗe, su kafurce, alhalin ga ayoyin Allah Alkur'ani ana karanta shi, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake sharhi, yake ƙara bayani da faɗaɗa ma'anonin Alkur'ani? Ta ya za a al'umman da suke da waɗannan abubuwa guda biyu a ce wai sun ɓace, a ce wai sun bauɗe, a ce wai sai sun halaka? Saboda haka wannan sai an haɗa su ake zamanto lami lafiya. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, ya sanya mu cikin masu bin sunnan manzon Allah sau da ƙafa. Waɗanda suka bauɗe shaiɗan ya ribace su, Allah ya dawo da su idan masu dawowa ne, idan masu dawowa ne. Idan ba masu dawowa ba ne, to shikenan, dama sun zaɓi halaka tun suna raye. Allah raba mu da sharrinsu, ya raba al'umma da sharrinsu da fitinansu. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Assalamu alaikum. Barkanmu da zagayowa a cikin zangon Sawa'id Podcast. Ina tare da babban bako a Sheikh Dr. Abdulmuttalib Awal Gusau. Malam, muna marhaban da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan zan ce maka bambancin tawakkali da attawakul, ko?
Na'am.
Me za ka ce akai? Da kuma tasirinsa a rayuwar mutane.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan aka ce tawakkali, wata ibada ce ta zuciya wadda take ba mu mutum natsuwa da sakankancewa da Allah. Cewa duk abin da ka gani yana faruwa, in kai tawakkali ga Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka. Shi yasa Allah ta'ala ce wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Da haka tawakkali yana da fa'ida da yawa. Daga cikinsu shine samar da natsuwa a cikin zuciya da sakankancewa kan hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Da duk abin da zai faru ka san cewa wannan daga Allah ne, ba daga gare ka bane kuma ba daga wani bane. Ka yi tawakkalin cewa qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Ba abin da same mu sai abin da Allah ya kaddarta mana. Da haka samun ka da rashin ka dukkan suna da alaƙa ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Farin cikin ka da baƙin cikin ka yana da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wani ya ɓata maka, wani ya faranta maka, wannan haka Allah ya kaddarta. Wannan tawakkali ga Allah shine miƙa wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala baki ɗaya, tare da kuma riko da sababin da za su kai ka zuwa ga wannan. Idan abinci zaka ci, ka yi tawakkali ga Allah zai kawo maka, amma ka tashi ka je ka nema.
Ya salam.
Idan kuɗi kake nema, ka yi tawakkali ga Allah cewa shi ne yake ba da wannan kuɗin, to amma ka tashi ka nema. Idan ilimi kake nema, ka yi tawakkali ga Allah Cewa fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Da ka riƙe sababban da su kai ka zuwa ga wannan nasara ɗin, to Allah subhanahu wa ta'ala zai baka. Shi kuma tawakkul shine kawai ka saki jiki, ka barraje cewa Allah shi ke komai, da haka ba sai na tashi na nema ba. Da haka na yi tawakkali kenan. Sai aka ce wannan ba tawakkali sunansa ba, wannan tawakkul sunansa. Ma'ana mai sakin jikin cewa kawai Allah zai yi komai, amma bai riƙe kowane irin sababi ba. Kaga Nana Maryam alaiha salatu wassalam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wataala shine ya nuna mu'ujizarsa da al'amuran da suka shafe shi, ya samar da ɗa babu uba. Amma duk da haka wannan mu'ujiza da Allah subhanahu wataala ya nuna ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai da aka ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Allah ya ga damar saukan mata da ‘ya'yan itace su faɗo ƙasa, shi da ya samar da ɗa tare da ita babu uba, bi ruhin min. Amma yanzu wajen samun duniya da abinci sai da aka ce mata girgiza wannan bishiyar, ma'ana sai ta yi wani aiki. Wannan shine tawakkali. Sai Allah subhanahu wataala ya kawo mata abincin da za ta ci don ya zama wasu rutaban janiya. ‘Ya'yan dabino za su iya taimaka mata wajen samun lafiya a wannan haihuwa da ta yi. To amma tawakkul shine wanda zai zauna kawai ce a'a, ba zan girgiza bishiyar ba, ina jira kawai sai Allah ya kaɗo abin nan dabinon daga sama in ci. Ba zan tashi in je neman abinci ba, ina cikin wannan wajen sai Allah ya kawo wani ya zo kawo wani abinci. Wannan ba tawakkali sunansa.
Jiran gawan shanu ke.
Jiran gawan shanu, sakankan cewa kawai ba za ka wani abu. To wannan shi ke jefa mutane cikin bala'i da ƙasƙanci da wulaƙanci da rashin samun ci gaba a rayuwa, sannan ya jefa mutane kuma cikin tumasanci saboda su yi riko da hanyoyin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo musu abubuwan ba. Da haka shi tawakkali Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu shi. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina. Allah na son masu dogara gare shi. Kaga tsuntsu shi fi kowa sanin muhimmancin tawakkali. Tare da cewa ya dogara Allah ne ke bayarwa, baya da sto, baya da wajen rumbun ajiya, amma a kullum saboda ya dogara ga Allah zai tashi ya je ya nema kuma Allah ya bashi. Ya san Allah ke bayarwa, me yasa bai zauna a wajen ba? Allah ya kawo masa, sai tashi je nema. Shi yasa kamar yadda zuwa hadisi Imam Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Me ma'anar wannan hadisin? Shine tawakkali ne ga Allah, in na fita zan samu, banda khaufi, in na fita zan samu. To sai da tsuntsun ne ya tashi ya motsa, ya faɗa can, ya tashi nan, ya yi can, ya nan, kuma sai ya dawo da cikinsa a cike bayan ya waye gari bai da komai. Tawakkali na ga Allah cewa in na tashi na nema Allah zai bani. Tawakkali na ga Allah in na nemi gafara zai gafarta min. Tawakkali na ga Allah in na yi azamin neman ilimi Allah zai bani. To amma in ce na zauna gida jira nake kawai Allah turo malami ya karanta da ni, wannan ba sunnar Allah bace. Wai tawakkali ne zama a gida ba zan je neman abinci ba, Allah koro wanda zai bani abinci, wannan tawakkul sunansa. Tawakkali ne cewa na zauna ana duka na jira nake Allah turo wanda zai hana da ke ni, tawakkul sunan wannan. Ya kamata in yi mudafa'a, in kare, in hana a dake ni, amma kawai ana duka nan ce to Allah kawo wanda zai hana da ke ni.
Kenan ba za ka tsaya gaban mota ka ce ka yi tawakkali ga
La la la, wannan tawakkul sunansa. Ka tsaya gaban mota ka ce wai tawakkal Allah zai hana ta kashe ka, wannan tawakkul sunansa.
Muna godiya.
Masha Amin ya rabbana ya karim.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, Assalamu alaikum.
Masha Allah. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Yalla ya shabab.
Haɗuwar 'yan uwantaka burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu.